Sauran kallo. Sama haka harba. Akwai sauran kallo da sauran kallo. Inda rai akwai sauran kallo, mu yi jira mu sha kallo. Komai ka sa gabanka, kar ka yanke ƙauna. Inda Rabbana mun san ba za mu faɗi ƙas ba. Sama. Mai nema yana shirin yau zai fita nema. Addu'ar iyaye tana tabin sa da girma, kuma ya sanya Rabbana a zuciya ma. In ya fito hayi da shi ake yi ma, waɗansu har dariya suke yi ma. Wai dan na kirayi kaina mai waƙa, to ku yi ta abin ku ne dai ba zai daman ba. Sama. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Ni sunana Abba S. Abdallah, wanda aka fi sani da Mai Dubun Baiwa. An haife ni a anguwar Tudun Wuzurci wacce ke ƙaramar hukumar Municipal. Na yi makaranta na A jihar Kano.
A wace jihar kenan?
Na yi makaranta na a Gidan Makama wacce ke ƙaramar hukumar Municipal ɗin. A nan na gama karatu na ga baki ɗaya. Na fara harkar waƙa kusan in ce tun 98, wanda a lokacin tun muna 'yan matasa dai haka, muna 'yan ƙananu dai haka, tun da ƙuruciyar makaranta islamiyya muke wannan ɗin harkar waƙa.
To, me ya ja hankalinka ka shiga harkar waƙa? Sha'awa ko neman kuɗi ko mene?
So gaskiya abin da ya ja hankali na na shiga harkar waƙa gadan-gadan, kusan in ce ni tun farko dama ni tun ina ɗan ƙarami ba ni da abin da nake so irin waƙa. A haka so ina yi har a islamiyya, irin 'yan ƙasidu, zan rubuta ƙasidu na in fito da su islamiyya, malamai su yi min gyara. A haka a haka har kusan na kama wannan ɗin da kaina. To sai abin ya ɗan irin nake ɗan jin irin haka na zamani wanda ake irin na soyayya, irin na wannan haka, sai nake ji to ai mu ma su ya ake suke wancan, to tunda mu ma muna da wannan irin baiwarkin haka, to mu ma bara mu gwaggwada mana domin mu ma mu shiga wancan ɗin, tunda muna nan ɗin, amma bara mu shiga wancan ɗin mu rinka wannan. To wannan abin shine ni ma ya ja hankali na har yau gashi na shiga harkar waƙar irin waƙoƙin zamani haka.
To, kasancewa waƙoƙi kala-kala ne, da kwai masu yabo, da kwai na 'yan siyasa, akwai na soyayya, abubuwa waƙoƙin ga sunan daban-daban. Shin wanne kai ka fi shahara daga ciki?
Gaskiya ni a kowanne gaskiya na shahara, saboda gaskiya a harkar yabo dai shine wanda zan ce na shahara a cikinsa sosai. Sai da na gama shahara, na shahara ma a cikin harkar na yabon Annabi, sannan na dawo harkar na zamani wanda ake yanzu kamar irin wannan ne shi ma kuma gashi alhamdulillahi mun samu wannan a ciki, wanda da tun ina gida ma ba inda nake zuwa, har ta kai ta kawo na shigo cikin mawaƙan, an zo an karɓe ni, ba Kano ba, ba Kaduna ba, ba duk dai yawancin irin jihohin nan harkar na riga na shige su.
Shin wane irin nasarori ka samu a wannan harka ta waƙa?
A gaskiya na samu nasarori sai dai godiya, kuma ma muna kan samun su.
Wane irin ƙalubale kake fuskanta?
Gaskiya. Ƙalubale ga su nan burjik. Ƙalubale in ma na ce za mu faɗe su, gaskiya su ba za su faɗi ba, suna da yawa. Wanda duk harkar dama ita tafiya in dai za ka yi ta, in dai baka samu irin wannan abubuwan ba, gaskiya na kan tunani da matsala, amma an sha su.
To Abba, idan aka ce ga Abba, kasancewa suna ne da yawa, in aka ce ga ka ga sunanka, shin me ke tabbatar da kai ne wannan mai waƙa? Wace irin waƙa ce za ka iya tunawa wacce ka fara yi, ko kuma in aka sa ta waƙa, ko kuma mai sauraro ko mai gani ya ji zai tabbatar da kai ne?
So gaskiya kusancin ce ni duk wanda suka sani akwai ta yadda za a ji nan Amma za a tabbatar kusan in ce ni ina da wani abu, babban nasara ta da nake wannan ɗinta akai. Kusan in ce ni gaskiya nakan muryoyin mawaƙa bila adadi, dan duk mawaƙin da yake ciki in dai zan ji muryarsa, to in Allah ya yarda zan yi wannan ɗin. Kuma kusan in ce in dai an, amma dai a yanzu duk wanda ya ji ni na yi cara ta yadda zai gane ni, tafiya ce ta mai gidana da nake wannan ɗinta, Ado Isa Gwanja. Don kusan in ce duk wanda ya ji ni zai ce shi ne a wannan, shi ne duk wanda ya ji zai ce Mai Dubun Baiwa ne.
To ya za a yi magana Mai Dubun Baiwa ce? Wace irin waƙa ce za mu iya masu kallo ko masu sauraro da an faɗi ko kuma aka ji ta za a ce lallai tabbas kai ne wannan?
So akwai wata waƙa wacce gaskiya alhamdulillah ta samu karɓuwa wajen wacce duk wanda ya ji dai zai ce wannan ɗina ne, wacce soyayya ce da na yi gamo da ita, ita ce wannan wadda na wannan ɗinta. Shine nake cewa mai farin suna in faɗin makinci sunanki, daga sandan na ganki Fatima zuciya ta kamu da ƙauna. Mai farin suna sama. Mai farin suna Fatima kinci sunanki, daga sanda na ganki Fatima zuciya ta kamu da ƙauna. Gidan baiwa na na kanawa kun sanni, ina Ado Gwanja zan so duk yo nuni. Na shigo Kaduna na iyo farin gani, na hangi ɗiya mai kunya gimbiyar mata Fati. Sama. Na zo na biki a Kaduna a anguwar Dosa, layin Kara ya da a anguwar Dosa. Bayan an daura aure sai na ji na kosa, ashe da rabon kwado ko ya hau sama sai ya faɗo. Sama. Eh mana. Daga ran da na hango Fatima kyanta ya nuna, tsari na zubin fuskar ta a yanzu zan zana. In ka ganta fara ce ta sassanta na raina, da na bi ta na tambaye ta sai ta ce sunan ta Fati.